Jama'a, salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin labaran namu na yau za ku ji wasu muhimman abubuwa da suka faru a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Za ku ji kuma wani babban labari wanda ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan labarin shine kamfanin Orano ya fitar da wata sanarwa na cewa yana neman hanyar da zai samu ya sasanta da hukumomin Jamhuriyar Nijar domin warware matsalolin da ke tsakanin kamfanin Orano da ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan labari, labari ne wanda ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani dai, a kwanakin baya ana ta taƙaddama da kamfanin Orano da ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, inda kamfanin Orano ya yi ƙoƙarin cewa zai shigar da gwamnatin ƙasar Nijar ƙara akan uranium ɗin shi da take shirin saidawa. Kamfanin Orano ya bi hanyoyi da dama wajen ganin cewa ya kawo yadda zai kawo cikas a cikin wannan gwamnati. Wannan gwamnati ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin jajirtaccen shugaba General Abdurrahman Tchiani ya nuna ma kamfanin Orano cewa in dai akan ƙasar Nijar ne, kuma in dai har suna da gaskiya akan duk abin da suke, a shirye suke ko ina za a shiga, a shirye suke a duniya domin kare dukiyarsu ta ƙasar Nijar. Kamfanin Orano ya bi hanyoyi da dama wajen ganin cewa ya samu hanyar da zai kawo cikas a tafiyar wannan harkar uranium ta ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Dukkaninsu bai yi nasara ba, yanzu kuma ya nemi hanyar sulhu. Kamar yadda hukumominmu na baya na Jamhuriyar Nijar sun shaida ma duniya cewa idan dai al'ummar ƙasar Nijar suka kama mutuncinsu suka yi haƙuri, sai ya zo akwai lokacin da ƙasar Faransa ba za ta iya rayuwa ba sai da Jamhuriyar Nijar. Kamfanin Orano ya fito ya yi wannan magana, amma duk duniya ta san kamfanin Orano ai kamar ƙasar Faransa ce, ko a ce ma kamfanin Orano duk abin da zai yi yana yi ne a ƙarƙashin ikon ƙasar Faransa. Don haka za mu iya fitowa a taƙaice mu ce ƙasar Faransa na neman sulhu da Jamhuriyar Nijar. Abin da ya ɗauki hankalin mutane, shin ƙasar Faransa menene ta gani har ta dawo take neman sulhu da Jamhuriyar Nijar? Wannan babban al'amari ne wanda ya kamata a ce a gudanar da sahihin bincike a kansu. Mu dai mun tabbatar da cewa ko da gwamnatin ƙasar Nijar za ta yarda a yi sulhu da ƙasar Faransa a kan harkar uranium, na san waɗannan mahukuntan na Jamhuriyar Nijar ba za su yarda da irin wancan yarjejeniya da aka yi ta shekarun baya ba, wadda a ce idan an tono uranium ƙasar Faransa tana da rabi, Nijar tana da wani ɗan kaso daga ciki. Na san waɗannan hukumomin mun yi yaƙinin cewa ko da za su yarda a sake yarjejeniya da ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, yarjejeniyar da za a yi yarjejeniya ce wadda za a yi irin wadda tsohon shugaban ƙasa Baba Tandja Mamadou ya nemi a yi da ƙasar Faransa a shekarun baya, wanda shine ake kira ga naka ga nawa. Ma'ana zai kasancewa dukiya ta Jamhuriyar Nijar ce za ta saida ma wanda ta ga dama kuma za ta ba wanda ta ga dama, ko da ƙasar Faransa tana son uranium. Mu mun yarda idan dai har za a ƙulla sabuwar yarjejeniya ne, ƙasar Faransa ta zo ta sayi uranium kamar yadda Jamhuriyar Nijar ta ce za ta fidda uranium ɗinta a kasuwar duniya, ta saida ma duk wani wanda take so kuma ta saida ma wanda ba ta ƙi saida ma wanda ba ta so. In dai har ƙasar Faransa ta yarda za a shimfiɗa mata sharuɗɗa na cewa za ta zo ta sayi uranium kamar yadda ƙasashen duniya suke rububin uranium ɗinmu na Jamhuriyar Nijar. Idan za ku tuna fa, ƙasar Faransa ta ga za ta rasa komi ne daga ƙasar Nijar. Tunda ƙasar Nijar ta dakatar da kamfanin Orano da tono uranium a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Idan kuma ƙasar Faransa ta ce za ta yi adawa da Jamhuriyar Nijar, uranium ɗin da za ta riƙa aiki da shi ma zai mata wuyar samu a ƙasashen duniya. Duba da cewa fa ƙasar Nijar tana daga cikin ƙasashe na duniya wanda aka shaida su ne masu fara tono uranium a idon duniya. Yanzu kuma ƙasar Faransa ta ga cewa gardama ko mu ce saɓani da ƙasar Jamhuriyar Nijar ba zai mata ba, don haka ne take sake neman sulhu da ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Mun yi matuƙar jin daɗin wannan labari, kuma waɗannan mahukuntan na gwamnatin CNSP yanzu ne suka tabbatar ma duk wani ɗan ƙasar Nijar da cewa fa ƙasar shi tana da daraja a idon duniya. Ƙasar da ake kallo a matsayin ƙasa mafi talauci a duniya yanzu ita ce ƙasashen duniya suke rage girman kansu, ko mu ce su zub da girman kansu su zo su nemi alaƙa da wannan ƙasa. Wannan al'amari ne wanda za mu cewa muna jinjina ga hukumomin CNSP da suka ƙara darajar ƙasarmu, da suka ƙara ƙanƙaro ma Jamhuriyar Nijar da daraja. Duk da talaucin da muke ciki da halin da muke ciki a Jamhuriyar Nijar, sun ce mu yi haƙuri, zuwa gaba za mu ga sauyi. Yanzu su suke nema a yi sulhu kenan. Idan ma za a zama, mun san da za a zamna ne a shimfiɗa yarjejeniyoyi, yadda Jamhuriyar Nijar za ta fita a cikin wa'innan. Muna matuƙar jin daɗin wannan labari wanda ya fito. Idan har kai ma ka ji daɗin wannan labari, za ka iya gaya mana ra'ayinka a commentaire dangane da wannan badakala, ko mu ce dangane da wannan rigima wadda ta sake kunno sabon salo, amma wannan karan kuma salo ne wanda ƙasar Faransa ta fito da shi na neman sulhu da hukumominmu na Jamhuriyar Nijar. Babban abin da ke damun kamfanin Orano a yanzu, shi yana ma tunanin ta wace hanya ce zai samu ya zauna da hukumominmu na Jamhuriyar Nijar. Domin ya san hukumominmu yana iya cewa yana neman zama da su, hukumominmu su ce ba za su yarda ma su zamna da kamfanin Orano. Da Allah na Annabi, wannan labari labari ne wanda zai sa duk wani ɗan ƙasar Nijar mai son ƙasar Nijar, mai son ci gaban ƙasar Nijar, ya yi matuƙar farin ciki da wannan labari. Idan kuma muka koma ɓangare guda, har yanzu dai a ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar, a wannan babban tsarin da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauko wanda aka fi sani da Grand Irrigation na bunƙasa harkar noma. A jihar Diffa an sa wasu manya-manyan filaye, wanda filaye ne wanda ya kasu yawan eka ya kai eka 102, wanda ake shirin gudanar da wannan harkar noma, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon, inda gwamnan jihar Diffa ya kai ziyara wajen inda aka fara wannan aiki. A cikin wata 3 an samu ci gaba sosai, an gina wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Wannan aiki na haɓaka harkar noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar an yi shi cikin jihohi da dama, kuma an samu abin da ake so. Gwamnan jihar Diffa Ibra Bagadoma ya kai ziyarar gani da ido inda aka fara wannan aiki a cikin jihar Diffa. Wuri ne inda aka fidda hekta 102 domin gudanar da wannan aiki na harkar noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Noma abu ne wanda manya-manyan ƙasashen duniya suka yi dogaro da shi, yake bunƙasa harkar tattalin arzikinsu. Zuwan gwamnatin CNSP suka mai da hankali wajen ganin cewa ta ya za a yi a bunƙasa harkar noma, ta ya za a yi a ƙara ma kamfanin Onaha girma domin ganin cewa ya wadata da kayayyakin aiki domin bunƙasa harkar noma a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Cikin 'yan watanni da aka fara wa'innan abubuwa, an fara ganin sauye-sauye da dama a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, musamman abin da ya shafi harkar abin da ake nomawa a cikin ƙasarmu Jamhuriyar Nijar. Wannan gagarumin tsari ne da gwamnatin CNSP ta ɗauko, kuma yana haifar da ɗa mai ido a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A ziyarar da gwamnan ya kai a jihar Diffa, ya yi mamakin cewa wannan aiki da za a fara shi, an ba shi tsawon wata 6 ake tunanin cewa a gyaggyara abubuwa, a yi installer komi da komi, amma wani abin mamaki, gwamnan ya ce a cikin wata 3 an samu abin da yake so. Abin da ya yi saura kawai shine a ɗan ida daidaita wasu abubuwa, akwai ga installer moteur wanda zai ba na'urorin da za su riƙa samar da ruwa domin a fara shibke-shibke a wannan wuri. Insha Allah, wannan wuri da kuke gani, ku ba mu nan da wasu 'yan watanni 3 zuwa 4, in ya yi yawa wata 5 zuwa 6, za a dawo a nuna muku irin albarkar da aka samu a wannan wuri. Kuna ganin wannan wuri ga ya nan dai a yanzu haƙo ne, amma nan da wani ɗan lokaci za ku ga wurin ya sauya, ya ɗauki tsanwa. Duba da cewa ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda in dai harkar noma ne aka bunƙasa, za a samu abin da ake so, za a samu duk wasu gudunmuwa. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayanin gwamnan jiha wanda ya yi a wannan ziyara da ya kai a ranar jiya.
Venu ici il y a exactement 3 mois pour lancer les travaux de réalisation de ce périmètre qui était initialement calé à 76 hectares. Puis nous avons poussé pour l'amener à 80 hectares. Et finalement, il est aujourd'hui de 102 hectares, totalement réalisé. Les travaux sont censés durer 6 mois. Nous sommes à 3 mois du délai d'exécution et pratiquement les travaux sont sur le point d'être achevés. La seule chose qui nous reste, c'est le raccordement et l'installation du groupe électrogène. Donc c'est pour dire que nous sommes extrêmement satisfaits de ce que nous avons constaté ici à Kakaria. Et c'est le lieu de rendre vraiment un vibrant hommage à l'ONAHA, à son personnel, à sa direction générale et à son démembrement de Diffa pour le travail qu'ils ont réalisé ici à Kakaria. C'est un périmètre qui va apporter une plus-value importante dans la production céréalière régionale.
Nous attendons les premières saisons pour pouvoir évaluer l'apport effectif de ce périmètre dans la production céréalière, l'incidence sur les prix, mais également l'apport de ce périmètre dans ce que nous recherchons, que tout le monde connaît aujourd'hui, la souveraineté alimentaire de notre région, de notre pays.
Le général de division Mohamed Ibrahim Bagdoma a également rendu un hommage appuyé au président de la République ainsi qu'à l'ensemble des autorités de la refondation pour les efforts consentis en faveur du développement rural. Il a également lancé un appel fort aux populations de Kakaria, les invitant à s'approprier ces aménagements et à se mettre résolument au travail afin de faire de ce périmètre un modèle de réussite agricole.
Je voudrais sincèrement dire merci. Merci au président de la République, chef de l'État, Son Excellence le général Abdourahamane Tiani, pour sa vision, mais surtout pour le soutien. Ils nous ont fait confiance, ils ont accepté de financer. Voilà le résultat aujourd'hui, il est palpable. Je voudrais également remercier Son Excellence le Premier ministre et l'ensemble du gouvernement pour tous les appuis qu'ils ne cessent de nous apporter. À l'endroit de la population locale, je voudrais simplement leur demander de retrousser les manches et de travailler. La terre, elle est là, productive, l'eau coule à flot. Ce dont nous avons besoin aujourd'hui, c'est les bras valides pour travailler cette terre. Vive la production au périmètre de Kakaria.